Wanda aka zubar da jinin shi da sunan siyasa, babu wata hukuma ko wata kotu da za ta iya kwato jinin shi. Wannan shine babban bala'in da yake faruwa. Ya ku 'yan siyasa, ku ji tsoron Allah. Duk wanda ka tura aka kashe shi, to ka shirya tafiya jahannama a ranar tashin alkiyama. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
To na ji bala'i guda biyu. Uku, huɗu, kai wannan ya shiga uku ya lalace. Duk wayannan bala'i shi kadai, fajaza'uhu jahannamu, sakamakonsa jahannama. Shi yasa Abdullahi da Abu yake cewa wanda ya kashe mumini da gangan, in ya tuba ma ya bata lokacinsa, sai ya tafi jahannama, dan Allah ya ce fajaza'uhu jahannamu. Akwai malaman da ke ganin ana iya karɓan tubansa in yayi taubatan nasuha, amma akwai waɗanda suke ganin cewa sai ya tafi jahannama. Fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha, kuma zai dawoma a ciki. Wa ghadiba alaihi, sannan Allah ya yi fushi da shi. Wala anahu, Allah ya tsine masa albarka. Wa addalahu azaban azima, sannan Allah ya tanada masa azaba mai girma. Ya ku bayin Allah, ku ƙaurace wa duk abin da kayan maye ne, duk abin da kayan maye ne giya ne, yana cikin kaba'iral ism, yana cikin alfawahish. Ya ku bayin Allah, ku daina gaba da ƙiyayya a cikin ku. Gaba da ƙiyayya cikin musulmai tana cikin kaba'iral ismi, tana cikin alfawahish. A samu, ya ku musulmai, kuna kiran kanku musulmai, kuna kiran kanku Ahlus sunna, a samu wannan na gaba da wannan, wannan na jin haushin wannan, tsakanin wannan da wannan ba jituwa. Ahlus sunna zai wuce, Ahlus sunna na cize yatsa. Ahlus sunna zai wuce, Ahlus sunna na bakin ciki. Ahlus sunna na gaba da Ahlus sunna. Ga ku akan bishiya kuna rikici a saman bishiyar, ga wasu sun zo da gatari za su sare bishiyar ta karkashi, amma hankalinku bai dawo kan abin da yake faruwa ba. Kai, ya ku mutanen Huntuwa, ku ji tsoron Allah. Ya ku mutanen Huntuwa, ku ji tsoron Allah. Ya ku Ahlus sunna a Huntuwa, ku ji tsoron Allah. Wai bari in tambaye ku, kiyayya da gaba da juna sunna ce? Kiyayya da gaba da juna a Qur'ani kuka samo ta? A sunna ta Annabi Muhammad kuka samo ta? Kai wai bari in tambaye ku, menene siffar masu imani? Siffar su shine kiyayya da juna ko siffar su shine soyayya da juna? Kai alarama, duk ayar da kaga dama lalubo cikin Qur'ani ka babu siffar masu imani, mu jiya masu imani suke a cikin Qur'ani mai girma.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Faɗa mana siffofin su. To bannan je ka cikin suratul Tauba. Wal mu'minuna.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله
Yaya suke? Sadaka To wani alƙawari Allah ya musu? Sayarhamuhumullah.
إن الله عزيز حكيم.
To bacan dawo cikin Hujurati, innamal mu'minuna.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Na'am. Bannan je ka Anfali, wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Na'am. Ya ayyuhallazina amanu la yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhum.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا عسى أن يكن خيرا منهن.
Na'am. Na'am. Sai Allah ya ce me?
ولا تلمزوا
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
ولا تنابزوا بالألقاب.
Sai Allah ya ce mai alarama.
بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان.
Sai Allah ya ce mai.
ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Ya ayyuhal ladzina amanu ijtanibu kaseeran min adh-dhanni inna ba'da dhanni ismun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dha.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم.
Sai Allah ya ce wala tajassasu.
ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا.
Ayuhibbu ahadukum.
أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه.
Sai Allah ya ce mai alarama.
واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Na'am. Barnan ko ba suratul nisa'i wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina.
ومن الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين
Sai Allah ya ce me? Yawa.
والصديقين والشهداء والصالحين.
Sai Allah ya ce me?
وحسن أولئك رفيقا.
Zalikal fadlu.
ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.
Sai Allah ya ce me? Je ka amfani huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum.
هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم.
Sai Allah ya ce me alarama?
لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألف بين قلوبهم ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
Ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum. Wa adi'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Saboda me? Allah ma'as sabirin. Kai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wayannan ayoyin da Allah rama ya karanto duk daga ina ya karanto su? Wani sako suke karantarwa? Haɗin kai tsakanin suwa? Allah maɗaukin sarki ya ce Muhammadun Rasulullah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Wallazina ma'ahu, waɗanda ke tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ga yadda siffarsu take: ashidda'u alal kuffar, masu tsanani ne ga kafirai, masu zarewa kafirai ido ne, masu kaushi ne akan kafirai, amma ruhama ubainahum, masu tausayi tsakaninsu, masu ƙaunar juna, masu son juna. In wannan ya ga wannan kamar ya rungume, in wannan ya ga wannan kamar ya rungume. Wannan ita ce ɗabi'arsu. Ya ku bayin Allah, ya kuna kan littafin Allah, kuna kan sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a samu wani zai ga wannan ya ja da baya, wani zai ga wannan ya haɗa fuska. Yaya za mu yi gaban Allah maɗaukin sarki idan Allah ya tsaye da mu ya ce an karanta mana wa'annan ayoyin ko ba a karanta mana ba? Ya ku bayin Allah, haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka rayu. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun rayu da cikakkiyar soyayya a tsakaninsu, da ƙauna a tsakaninsu. Wannan yana son wannan, wannan yana ƙaunar wannan, wannan yana son wannan. Da za a harbo kibiya, wannan zai iya zuwa ya tare da ƙirjinsa, shi kibiya ta same shi. Ya ku Ahlus sunna, wallahi ba ku zama cikakkun Ahlus sunna sai kun zama tsintsiya madaurin ki ɗaya, sai kun so juna, sai kun ƙaunaci juna. Kuma wani abin da ke da bakin ciki, wallahi wannan duniyar kuka kuskura kuka bari ta raba ku, wannan duniyar ta zama shamaki a tsakaninku, wallahi ba dawwamammiya ba ce, sai ta ƙare. Bayan ta ƙare kuma Allah ya tsaye da ku gaban sai tambaye ku a ranar tashin alkiyama. Ya ku bayin Allah, Allah madaukin sarki yake cewa wal mu'minuna wal mu'minat, mu'minai maza da mu'minai mata, ba'dhum awliya'u ba'd, sashin su masoyan sashi ne, sashin su masu taimakon sashi ne, sashin su masu agazawa sashi ne.
Sashin su masu jibintar lamurran sashi ne. Ya suke? Ya amuruna bil ma'rufi, suna umarni da abu mai kyau. Ba wai ba sa kuskure ba ne, amma idan mutum ya kuskure sai a masa mai, sai a masa nasiha. Mu babban matsalar mu shine da mutum zai aikata kuskure sai labarin ya zagaye gari gaba ɗaya, watakila ba a samu wanda zai iya zuwa ya masa nasiha ba. Haka magabata suka rayu. Ku karanta wato ainihin wani littafi wanda Shehu Malami Sadiq Al-Minshawi ya rubuta akan rayuwa ta Sayyidina Umar radiyallahu an. Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, wata rana yana yawo cikin garin Madina. Ka'ida ce ta Sayyidina Umar yakan rinka yin yawo cikin gari domin ya ji suwa ke sukan gwamnatinsa, akan me suke sukar gwamnatin, domin gwamnatin ta gyara. A wannan zagayawa da yake, ya biyo kusa da wani gida, sai ya ji karar molo ana kada garaya a cikin gidan, ga gidan a rufe. Da ya kama katanga ya leka, sai ya ga wani tsoho ne, ga garaya yana kadawa, ga kokon giya a gaban shi, ga yarinya tana rawa a gaban shi, wani tsohon bariki. Sai na Umar nan take sai ya kama katanga sai ya dirka cikin gidan. Yana dirka ya samu wannan dattijo, ya ce tashi, Allah ya kama ka. Dattijo yana daga kai sai ya ga sai na Umar a tsaye a kansa. Yana ganin sai na Umar nan take sai hankalinsa ya tashi, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umar ya ce ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba, tashi, ka saba dokar Allah, an kama ka. Ashe dattijon ba jahili ba ne, malami ne. Dattijo yana dago kai sai ya ce ya amiral mu'minin, Allah ya kama ni ko Allah ya kama mu? Ya ce Allah ya kama ku, kai da wa? Kai da wannan matar? Ya ce ani da kai. Ya ce ban gane da ni ba, in same ka kana saba dokar Allah? Ya ce to kai kamin ka iso nan doka nawa ka karya? Sai na Umar ya ce ni ban san dokar da na karya ba. Ya ce to Allah madaukin sarki yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها.
Ya ce Allah ya ce ya ku da suka yi imani, kada ku shiga gidan da ba naku ba. Wannan gidanka ne? Ya ce a. Ya ce to in za ka shiga gidan da ba naku ba kar ku shiga hatta tasta'nisu, har sai kun nemi izini, wa tusallimu ala ahliha, ku sallama ga mutanen gidan. Ka nemi izini kafin ka shigo? Umar ya ce a. Ka saba wannan dokar ko baka saba ba? Khalifa ya ce babu shakka na saba wannan ka'idar. Ya ce to ba ita kadai ba, yasalunaka anil ahillati qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj wa laysa al-birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha.
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Sai Allah ya ce me? Allah ya ce wa laysa albirru, ba bin Allah ba ne, an ta'tul buyuta min zuhuriha, ku shigo gida ta bayan gida. Walakin albirra, sai dai abin da ake cewa nagarta, manittaka, wanda ya kiyaye dokokin Allah. In za ku shiga gida kuma wa atul buyuta min abwabiha, ku shigo gida ta ƙofar gida. Yace ta ina ka shigo, ta gida ko ta bayan gida? Umar ya ce ta bayan gida na shigo. Yace to Allah ya ce wala tajassasu.
ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا.
Yace Allah ya ce kar ku yi tajassusi, ku bi diddiki sai kun gano laifukan da ƴan uwanku ke aikata a ɓoye. Ba mu yi da rana ba sai da daddare, da daddare ma ba mu yi a waje ba, muka shigo gida muka kulle, ka ce kai sai ka zo hannan ka bi diddiki, wa ya saka? Sai da Umar ya ce matsalar nan mai sauƙi ne, buɗe mun ƙofar gida in sai inda dare mu. To daga nan khalifa sai dai na ganin mutumin nan a majalisarsa, dattijon sai dai na zuwa. Ashe abin yana damun sai na Umar radiyallahu an. Ran nan sai ga dattijon a zaune can a baya, ashe yana zuwa amma daga baya yake zaunawa. Sai ya tura wani ya ce ga dattijo can mai kama kaza, ce ina kiran shi. Dattijo yana zaune sai aka ce an sa kiran Amirul Mu'minin. Dattijo ce inna lillahi, ran nan na ƙwace kai na yau kuma ga Umar zai tuna mun asiri cikin jama'a. Amma zai ki zuwa ko dole zai zo? Ya taso yana matsowa, Umar yana cewa udunu ƙara matsowa, yana ya ce sai da ya matso ko zai ce kawo kunnan ka, magana da zan faɗa ma ban so kowa ji. Ya kawo kunnan sai ya ce ka tuna ran da na ganga kana bambar ma a wani gida da daddare? Dattijo ya ce eh. Ya ce wallahi tallahi duk duniya babu wanda ya sani, ban gaya ko matata ban bata labari ba, ka sake jikinka cikin mutane. Dattijo sai ce ashe ana so a kwantar masa da hankali. Ya ce ya amiral mu'minin, kawo kunnan ka kai ma an gaya ma wata magana. Sai na Umar ya kawo kunnan sai ya ce ka tuna ran da ka gani ina wannan bambar ma? Ya ce eh. Ya ce wallahi tun daga ranar na ji tsoron Allah na tuba na yi wa Allah alƙawari ban ƙara shan giya har in bar duniya.
Da Umar ya zubar da mutuncinsa ko ya gyara, menene amfanin gyaran shi? Wato kenan wannan yana nuna maka duk da maganganun da malamai suka yi akan isnadi na ainihin wato ruwayar, malamai sun ce babban darasin da yake nunawa shine magabata sun riƙe ka'idar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, shine al-mu'minu yansahu wa yastur wal munafiqu yahtiku wa yu'ayyir. Mumini yakan yi nasiha ne ya rufe asiri, munafiki shine mai aibantawa da ya gariga mutunci ba tare da yayi nasiha ba. Mu yanzu ya muke a halin yanzu? Abinda muka iya surutu, abin da muka iya bata junanmu, ban ma haushi, abin da zai baka haushi har sai ka ga cewa wajen batawar har sai ka je ka bata wanda ya fi ka alaka mai kyau da Allah. Ka zauna baka da aikin yi sai zagin mutumin da bai da aikin yi banda da'awa, bai da aiki yi banda karantar da al'umma, bai da aiki yi banda yi wa annabi salati, bai da aikin yi banda salatul duha, bai da aikin yi banda qiyamul laili, bai da aikin yi banda sulhu tsakanin waɗanda suka bata, bai da aikin yi banda daura aure irin na sunna, bai da aikin yi banda tarbiyyar ƴaƴan jama'a, bai da aikin yi banda sallar jana'iza, bai da aikin yi banda raka gawa makabarta, bai da aikin yi banda mitin na tattaunawa ya za a gina addinin musulunci. Yan bid'a na neman sa su kashe kai, kuma ga ka kana kiran kanka Ahlus sunna, bakin ka guba kake fesawa. Dan me Allah ba zai jarrabe ka bai hada ka da bala'i a cikin rayuwarka? Ya ku bayin Allah, Allah cewa yayi wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. Suna yin nasiha ne su umurni da abu mai kyau su hani da mummuna. Wa yuqimuna sala, suna tsaye da sallah. Wa yutuna zakata, suna ba da zakka. Wa yuti'una Allah wa rasulahu, suna biyayya ga Allah da manzansa. Allah ya ce ulaika sayarhamuhumullah, wa'annan Allah madaukin sarki zai jikansu. Allah ka ji kanmu ya Allah. Allah madaukin sarki ya ce wallazina kafaru, ya ku bayin Allah, kafirai fa ba'dhum awliya'u ba'd, sashin su abokan gaban sashi ne, wato sashin su masoyan sashi ne, masu taimakon sashi ne. Duk inda kafirai suke suna taimakawa junansu, da kafiri baki kirin, da kafiri baki wuluk, da kafiri baki sidik, da kafiri baki didim, da kafiri baki dip, da duk inda suke masu taimakon sashi ne. Babbar ajanda su shine ya za su karya musulunci. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai Allah ya ce illa taf'aluhu, kuma in ba ku zama sashin kuna son sashi ba, sashin kuna ƙaunar sashi, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Wato wata banna sai ta bayyana a cikin ƙasa da wata fitina da wata banna mai girma. Da muka zama sashin mu bai ƙaunar sashi, sashin mu bai so sashi ba, banna ta faru a bayan ƙasa ko bata faru a bayan ƙasa ba? Ku ga abin da ya faru a Kano a wannan satin da ya gabata. Haka fa kawai wani ya zo da takarda, takarda fa, wai hoton Shehu Tijjani ne an huda idonsa, ya zo masallacin yan izala. Kawai ya zo ya ce ku yan izala kawai kun samu hoton Shehu Tijjani kun huhu da idanun shi. Suka ce ba mu gane mun huhu da idanun shi ba. To ba gashi ba idanunsa a huje. Suka ce to daga ina ka zo da takardar? Wa kake tuhuma a cikin mu shi ya huda idon hoton Tijjani? To waye zai yi in ba ku ba? Ai ku ne makiyan Shehu Tijjani. Waya kan wannan shikenan kawai sai ya je CID, kawai ya je kai kara. Yana kai kara sai aka je aka kamo na'ibi na wani masallaci cikin masallatan Ahlus sunna, aka zo aka kakaba shi a sel aka kulle, sai da ya awa 48 a tsare, wai saboda shi jami'in tsaron shirgegen dan bid'a ne. Wai da aka je maganan ya ba da beli, wai buɗe bakinsa sai ya ce ai laifin da mutumin ya aikata ya fi ƙarfin beli domin ya huda idanun Shehu Tijjani. Wai ya huda idon Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Da labarin tambaye ku, Shehu Tijjani na ɗan Najeriya ne? Shi wannan ɗan sandan an ɗauko shi kare 'yan Najeriya ne ko an ɗauko shi kare 'yan Morocco? Su Sheikh Rabiu Daura sun je wani gari wa'azi, sai aka kai ƙara wajen DPO cewa ba za a yi wa'azi ba, za a zagi Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Ƙarshe aka tada rikici, aka je aka tattaro su suka zo gaban DPO. DPO da aka zo gaban DPO, DPO ya ce look, you will not preach, ba za ku yi wa'azi ba. Aka ce saboda me? Ya ce you will abuse, what is his name? Aka ce Tijjani. Ya ce that's the guy, you will abuse him. Aka ce wai za ku zage Shehu Tijjani. Rabiu Daura ce mun mai haɗa mu da Tijjani balle mu zage shi, mu ba zagin Tijjani ya kawo mu ba. Yan bidiya suka ce ƙarya suke zagin Tijjani, da an ba su dama Tijjani za su zaga.
Su suna ba za su zagi Tijjani ba, yan bidiya na za su zagi Tijjani. DPO da abun ya DPO ba musulmi ba ne, arne ne. Da rigima ta yi rigima, kai DPO ya ce, "Hey, keep quiet." Kowa ya shiru. Suka shiru. Ya ce, "Why is that Tijjani? Look, go and call him, let him come here and testify." Ya ce tun da rigima ta ƙi ta ci ta cinye, to a kira Tijjanin mana ya zo ya ba da shaida. Sai aka sura biyu da suka ce, ai ranka ya daɗe, Tijjanin ya daɗe da mutuwa. DPO ya ce, "What?" Aka ce ya mutu. Is he really dead? Aka ce, "Yes, dead." Ya ce, "Which means you are fighting over a dead body." Sai ya tsaya na mamaki, sai ya shiru, ya ce, "Okay, no problem. Where are his offspring? Where are his children? Go and call his children." A je a kira 'ya'yan shi su zo su yi bayani. Sai su Rabi da suka ce, ranka da ai Tijjani ma ba dan Najeriya ba ne. Ya ce, "What?" Aka ce ba dan Najeriya ba. Ya ce, "Is he not Nigerian?" Aka ce don Nigeria. Ya ce, "Which means he is a foreigner." Aka ce foreigner. Ya ce, "Look, you are just wasting my time. I am here to protect the indigenous of the Federal Republic of Nigeria." Arne ne ya ce, amma shi an ɗauke shi aiki ya kare 'yan Najeriya ne, ba ya kare 'yan bakin haure wa'inda ba 'yan Najeriya ba. A nan da ke kore su. Arne ne amma ya gane cewa aikinsa shine ya kare 'yan Najeriya. Amma wannan wai ba Tijjani ne aka huda wa ido ba a matsayinsa na ɗan Morocco, wai hoton shi ko ba a san waye huda ba. Ya kama malami na sunna aka kaka bashi asali wai awa 48. Wai laifi, girman laifinsa ya wuce a ba da beli. Wanda an rushe wa ahli sunna makaranta, an rushe wa ahli sunna masallaci, an sassare ahli sunna da adda, an zubar da jininsu. Amma ko mutum kwara ɗaya tallin talba a kama an tsare ba, saboda an huda idanun Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Wani tikeken dan bid'a da kaki ya zo yi wa bid'a aiki, wai kan malamin ahli sunna ya tsare. Da Allah bari in tambaye ku, da Allah bari in tambaye ku, idan kan ahli sunna a haɗe yake, an yi sa ahli sunna wannan shegantakar? Wallahi tallahi, a halin yanzu maganar da ake da ahlus sunnan Kano da yan bid'an Kano, ahlus sunnan Kano sun fi yan bid'an Kano yawa. Wallahi idan za a yi kirgi a ATK, a yi ATK, a zo a ja layi, a ɗauko jami'an census, ba nuku-nuku ba kumbiya kumbiya, a head counting, a ƙirga. Ina tabbatar maka ahlus sunnan Kano sun fi yan bid'an Kano yawa. Matsalar da aka samu, su yan ɗariƙu sun tashi ƙirga sai su ƙirga har da yan ba ruwanmu. In ba na izala ba na ɗariƙa, sai su ƙirga har da su su ce nasu ne. A muna magana cikakken ɗan ɗariƙa da cikakken ahlus sunna. Zawuyoyi da ake yin wazifa a Kano da majalisan ahlus sunna da ake karantar da sunna wasu suka fi yawa. Zawuyoyin da ake kada ganga da sunan bandiri a Kano da majalisai da ake karantar da sunna a Kano suwa suka fi yawa. Wallahi yau idan ahlus sunna suka kira taro a Kano, ba 'yan bid'an da suka isa su kira taro su haɗa wannan al'umma. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma menene matsalar? Matsalar mu shine a cikin mu ake samun 'yan kafar angulu, a cikin mu ake samun masu yi wa shugabancin musulunci tawaye, a cikin mu ne ake samun waɗanda ke tatila kafafun malaman sunna, a cikin mu ake samun waɗanda ba za su iya ba sunna haɗin kai ta kai wurin da ya kamata ta kai ba. Wannan shine matsalar mu. Idan za mu yi haƙuri, kowa ya haƙuri, mu ji tsoron Allah, mu haɗu mu dunkule mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Idan shugaba ya ba da umarni, kowa da kowa zai fito. Kai wallahi ba bid'a ba, ba wanda ya isa tari sunna, wallahi za a murƙushe ta bulldozer ne, ba wanda ba za a markaɗe shi. Ya ku bayin Allah, Qur'ani yake cewa ati'ullaha wa rasulahu, ku bi Allah ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala tanaza'u, kar ku rinka jayayya a tsakaninku, fatafshalu, za ku tarwatse, wa tazhaba rihukum, ƙarfinku kuma sai ya tafi, inji Allah madaukakin sarki. Ƙarfinku sai ya tarwatse, ƙarfinku sai ya tafi. Daga sanda aka same ku da jayayya, aka same ku da rigima da juna, ƙarfinku ba inda zai je. Dole in fifita maslahar sunna akan maslahata, in fifita ra'ayin sunna akan ra'ayina, in fifita girman sunna akan girmana, in fifita matsayin sunna akan matsayina, in fifita kujerar sunna akan kujerata, in fifita cefanen sunna akan cefanena, in fifita martabar sunna akan martabata, in fifita darajar sunna akan darajata, in fifita, in fifita, in fifita.
Idan kowa a cikinmu zai yi haka, wallahi babu abin da zai samu sunna, sunna sai ta tsaya da ƙarfinta. Ya ku bayin Allah, Allah madaukin sarki yana ce muku innamal mu'minuna ikwa, mu'minai ƴan uwan juna ne, fa aslihu baina akwaikum, ku zama masu daidaita tsakanin ƴan uwanku. Idan an samu baraka tsakanin ƴan uwanku, ku zama masu gyarawa, kada ku zama kanwa uwar gami, ba ku da aikin yi banda ƙara ruruta wutar gaba a tsakanin masu imani. Idan kuka yi wannan, Allah ba zai bar ku ba a ranar tashin alkiyama. Ku zama masu son juna, ku zama a dunkule, ku zama a mulmule, ku zama a cure. Allah sai ya sa wa rayuwarku albarka, ya ƙara taimakar ku. Ahmadu ibn Hanbal ya ruwaito hadisi a cikin Musnad nashi. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a majalisarsa, sai aka ga yana dariya shi kadai. Sayyidina Umar sai ya ce, ya Rasulullah, ya muka ga kana dariya, dariyar me kuke yi? Budar bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, mala'ika Jibrilu ne ya zo yake bani labarin wata shari'a da za a yi a kotun Ubangiji ranar tashin alkiyama, ita ta sani dariya. Sahabbai suka ce, ba mu labarin ya Rasulullah. Annabi ya ce, akwai musulmi da zai kawo ƙarar ɗan uwansa musulmi a gaban Allah saboda musulmin ya cuce shi. Ya ce, ya Rab, kuzli mazlamati min aki, ya Allah ka karɓa min zalunci da ɗan uwana ya mun. Sai Allah ya ce, ka kawo ƙara kotun da ba a zalunci, duk wanda ya kawo ƙara sai an bi kadun shi, kai biya shi zaluncin da ka masa. Buɗe bakinsa sai ya ce, ya Allah, ladata ta ƙare duka, an yi biyan bashi da ita, banda ko ƙwara ɗaya, ya zan in biya shi? Sai Allah ya ce, to kai ka ji bai da ladar da zai biya ka. Sai ya ce, ya Allah, to ani ina da zunubi, a kwashi zunubi na a ƙara lafta mashi. Annabi da ya faɗi wannan magana sai ya sadda kansa ƙasa, da ya ɗago kansa sai aka ga hawaye suna zuba a idanun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai, annabi da kai kalli mutane ya ce, yau mai hatajun nas ila man yahmilu awzarahu, ranar da kowa na son wa zai ɗauki nauyin shi. Sai manzon Allah ya ce, daidai wannan lokacin sai Allah ya faɗa wannan musulmi da aka zalunta, daga kanka sama mai ka gani? Da ya daga kansa sai ya ga wasu gidaje benaye an gina su da zinari da lu'ulu'u suna kyalkyali a sararin samaniya. Sai ya ce, ya Allah, na ga wasu gidaje benaye, ban taɓa ganin gidaje masu kyansu ba. Na wane ne ya Allah? Na annabawa ne ko na siddiƙai ne ko na shahidai ne? Me yasa annabi ya faɗi wannan magana? Saboda wa'annan su suka fi kowa daraja. Ba mai darajar annabi, shi appointment ne daga wajen Allah. Daga annabawa sai wa? Sai siddiƙai. Shi siddiƙi bai kai annabi ba, amma idan Allah zai ƙara wa annabi matsayi banda na annabtaka, matsayin siddiƙantaka yake bashi. Shi yasa Allah ya ce, wazkur fil kitabi Ibrahim.
واذكر في الكتاب إبراهيم.
Sai Allah ya ce mai alarama?
إنه كان صديقا نبيا.
Kun ga sai Allah ya ce innahu kana siddiqan nabiyya. Da za a ƙara masa matsayi banda annabi, sai aka ƙara masa matsayi na siddiqi. Allah ya ce wazkur fil kitabi Idris.
واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا.
Daga siddiqi sai shahidi, wanda aka ya mutuwa shahada. Ku ce Allahu akbar. Allah ka ji kan Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Allah ka karɓi shahadar Malam Ja'far. Ku saurara ya ku bayin Allah. Mun daɗe muna addu'a, Allah ka saukar da bala'i akan waɗanda suka kashe Malam Ja'far. Addu'ar ku Allah ya fara karɓa. Ku ce Allahu akbar. Ku ce Allahu akbar. Cikin waɗanda muke zargin haɗin kai da su wajen kashe Malam Ja'far, Allah ya fara nuna mana sakamako akan su. Ku ce Allahu akbar. Ku ce Allahu akbar. Addu'an mu bata tafi ƙasa ba kuma ba za ta tafi ba. Duk wanda aka haɗa kai da shi, da wanda ya ba da shawara, da wanda ya sponsoring, da wanda da shi aka haɗa kai, da wanda ya murna, da wanda ya ce ƙara da aka yi, da wanda ya ce ƙaryar sunna ta ƙare, da wanda, da wanda, da wanda, da wanda. Yasin ɗin nan Borno. Ko sai Yasin ɗin nan Borno? An yi wa ɗan Borno sata, ya ce bari ya je a yi Yasin da wacce, da wanda ta ɗauka, da wanda ta ga an ɗauka ba ta yi magana ba, da wanda aka dora mata dako ita ma ta ɗauka. Aka ce har da wanda shi dako kawai yayi, in kai haka ai baka yi adalci ba. Ce yawa, da wanda ta ce ba yi adalci ba. Kai ku ce Allahu akbar. Yayin da jinin shahidi na farko zai ɗiga a ƙasa, duk laifin da ya taɓa yi wa Allah, Allah zai ce na yafe maka. Shahidi kaɗai ke da wannan. Wallahi wannan rigimar da ta gabata, malaman sunna wajen malami 160 aka yi lizza aka shi. Wajen malami 160.
Malami wajen 160 na sunna aka shirya za a kashe. Kai, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kai, ku ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم.
To me suka ce alarama? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yayin da jinin shahidi na farko zai diga ƙasa, za a ɗaura masa aure da 'yan matan aljanna guda 70, amare 'yan matan aljanna. Kai, ka san wa ake cewa yarinyar aljanna? Mata aljanna saboda bala'in kyanta in ka kalle ta har yadda jini ke gudana a jikinta, blood circulatory system na ta yana. Daga bayan jikinta kana ganin blood circulatory system ɗin ta yadda jinin take kewayawa. Idan ɗan aljanna zai kwalliya.
Matar sai ke kallo, bai duba dubi saboda fuskar walƙiya take. In ya kalli fuskar matar sai ya ga kansa a jiki, sai ya daidaita hula ta ce masa mai gida bisala. Ba irin matar da bace ta ko jikin wannan take ta ba za ka ga fuskar fuskar. Mata aljanna da za ta tofa yawun bakinta a cikin teku, kusan ruwan teku gishiri yake da shi bai shawwa, ruwan zai zama garariya garo a yi suwan wata da shi idan ana buƙata. Mata aljanna takan ɗan rinka rera wa mai gida waƙa. Idan tana ɗan rera wa mai gida waƙa saboda bala'in daɗin waƙa, da Allah zai yarda ya mutu, da an kaddara mai mutuwa da zai mutu, da ana mutuwa aljanna in ta saboda daɗin sauti, golden voice. Kai, wallahi mata aljanna saboda bala'in kyanta da ɗanɗanon sautin ta da taste ɗinta da hasken haƙoranta da mata aljanna za ta zo nan gurin filin wa'azi ta kalla rama ta ce ana rama, sai ya faɗi ya mutu saboda bala'in kyanta. Ƴan matan aljanna guda 70 amare. Yayin da jinin shahidi guda zai ɗiga a ƙasa na farko, za a nuna masa gidansa aljanna. Yayin da jinin shahidi na farko zai ɗiga a ƙasa, Allah zai ce a ƴan uwansa na jini guda 40 rangwame azaba tun da an samu shahidi guda ɗaya a cikin su. Kamar kawun ka ne zama ciyaman na lokacin gama, ai za ka sa ran canza sabuwar hula wannan shekara. To saboda an samu shahidi ƙwara ɗaya tallin a family kuma tun 40 za a yi wa rangwamen azaba a lahira. Kai, ku ce Allahu akbar. Shi yasa wannan mutum yake cewa ya Allah, annabawa ka tara dawo ko siddiƙai ko shahidai? Sai Allah ya ce ba annabawa na tara dawo ba, siddiƙai ba, shahidai ba na sayarwa ne. A kasuwa suke. Sai ya ce ya Allah, sama da ƙasa wa ke da kuɗin da zai iya sayan wannan? Sai Allah ya ce kai kana da kuɗin da zaka biya wa'annan gidaje. Ya ce ya Allah, ni ko me nake da shi da zan biya wa'annan gidaje? Sai Allah ya ce zalunci da ɗan uwanka nan ya maka shine kuɗin wa'annan gidajen da ka yafe masa, sai ka kama hanya. Sai ya ce ya Allah, na yafe. Sai Allah ya ce to shi wannan ɗan uwan naka duk da bai da lada ko ƙwara ɗaya tallin tal, to ya ci albarkacin sulhu, albarkacin kaza ka dangare sharon kasko, kama hannunsa left right left right zuwa aljanna. Kai, ku ce Allahu akbar. Da annabi ya faɗi wannan sai ya ce fattaqullaha wa aslihu zata bainakum fa inna Allaha yuslihu bainal mu'minina yawmal qiyamah. Ku ji tsoron Allah, ku gyara tsakaninku, Allah da kansa yana sulhu tsakanin masu imani a ranar tashin alkiyama. Abdullahi ibn Amr ya ce wata rana muna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya ce sai kaliwa alaikum rajulun min ahli janna, aljanna zai shigo. Sai aka kura, to ana cikin masallaci aka ce aljanna zai shigo, ina kallo zai koma? Wani na tunanin Abubakar, wani Umar, wani Ali, wani Usman. Sai ga wani ya shigo, faqiru min fuqara'il Madina, talaka cikin talakawan Madina. Kai, sai aka bar ta haka. Yana annabi ya sake cewa sai kaliwa alaikum rajulun min ahli janna, aljanna zai shigo. Aka zo a ƙofa ido sai ga mutumin nan. Yana annabi ya ce sai kaliwa alaikum rajulun min ahli janna, aka kura ƙofa ido sai ga mutumin nan. Abdullahi ibn Amr ya ce a ranar nake kai bai wa bari in bi mutumin nan, sai na gano me yake yi wa Allah, zama bai gani ba, ni ma sai na. Yanzu zan ya ce aka ba Allah, na dan samu matsala da iyalaina, na yi bakance ba zan koma gida ba sai bayan kwana 3. Ina so ka bani izini in zauna gidanka kwana 3 kannan sai in koma. An huce. Yace ba matsala, cikin bako zo mutum. Da suka je sai zama ɗaki ɗaya za su kwana da mai gida, ya ce zan ga na raka'a nawa. Kai, daga zuwan mai gida kawai dan yi raka'a biyu kwanta ta bacci a wuce. Da safe tashi ya dan yi raka'atul fajr, ya ce kai tashi mu tafi masallaci. Yace bai ma na da dare, to ta azumi yake. Ana dawo masallaci aka kawo ya ce bismillah, shi ya fara wanke hannunsa. Sai da ake kwana 3 bai daina qiyamul layli ba, kuma bai daina yin azumi da rana ba. Da kwana 3 ya ce kai mai gida, ya ce dole a bayani dalla dalla yanzu. Yace ban gane dalla dalla ba. Yace wallahi babu abin da yake tsakanina da iyalaina. Abin da ya faru, annabi sau uku yana cewa dan aljanna zai shigo, sai inda kai shigo. Da wannan ne yasa nake bari in biyo ka in ga ibada da kake, sai na ga na fi ka ƙoƙari. Don Allah ya musu. Mutum ya ce Allahu akbar, ban san na kai wannan matsayin a wajen Allah ba. Yace ka ga nan gurin? Yace wallahi abin da kaga ina ne shi kadai nake. Yace ba na. Yace to akwai wani abu ta kila saboda shi. Yace menene? Ka ga nan gurin? Yace ban taɓa kwantawa ne bacci da haushin musulmi kwana ɗaya a cikin zuciyata. Yace kuma musulmi bai taɓa samun alheri na mashi hasana ba. Bai taɓa kwantawa da haushin musulmi a ransa. Kai, kuna son shiga aljanna? Kuna son shiga aljanna? Duk wanda tsakaninsa da aljanna yana son aljanna, daga hannu Allahu akbar. To ga hadisi ya faɗa mana hanya mafi sauƙi da ake zuwa aljanna shine kada ka gaba da musulmi. Duk musulmin da kake jin haushin sa a ranka, ka yafe mishi. Ka kwanta kai bacci ba musulmi ɗaya da kake gaba da shi. Ba wani musulmi da ke kan alkitabu wa sunna da kake jin haushin sa a